Zallar Arewa TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
Mun ɗauki matakin da za mu dinga zuwa makaranta ba tare da mun ji tsoron komai ba.
A matsayina na matashi ɗan Najeriya wanda ba shi da aikin yi, na gaji da ganin iyayena cikin baƙin talauci saboda ba da aikin da zan yi in tallafa musu.
Ba zan ji kunya ba wajen kiran kaina matashi ɗan Najeriya.
Ina son gwamnatin da ba za ta sa in zama ɗan ta'adda ba, ko ɗan bindiga daɗi, ko ɗan damfara, ko ɗan bangan siyasa domin neman mafita a gare ni.
Mun yanke shawara domin kyautatawa da adalci ga duk matasan Najeriya.
Na gaji da rashin adalci da ake yi min da kuma bambanci saboda ni mace ce.
Za mu so gwamnatin da za ta janyo mata cikin gwamnatinsu domin samun wakilcin mata a ƙasar nan kamar yadda aka yi a jihar Kogi.
Mun yanke shawarar tsayawa akan ƙafafunmu don ganin 'ya'yanmu da jikokinmu sun zama jagororin gobe.
Mu matasan Najeriya mun gaji da roƙon a bamu hakkin da ya kasance namu ne.
Masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da mahaifina kuma suna neman miliyan kuɗi, Momi.
Wannan annoba da take damu, duk da wannan gwamnatin tana iya bakin ƙoƙarinta akan wannan masifa. Amma dole mu ma mu tashi mu tsaya kan addu'a. Mu roƙi Allah ya kawo mana jajirtaccen matashi wanda zai tsaya tsayin daka domin ganin ya kawo ƙarshen wannan tashin hankali da muke ciki. Ya Allah, Allah.
Mun yanke shawarar bin Yahaya Adoza Bello a shekarar 2023.